Haba mana malam, haka ake alola? Gani ne kaman alola kake kaman wasa. Me haka kake yi?
To, an sa ido. Ka kuma wa turo ka?
A ni ba wanda ya turo ni. Kawai gani ne baka yi daidai ba, shine na zo in gyara maka.
Na fi ka ilimi. Na fi ka sani.
Amma dai gaskiya dole sai na gyara maka. Haka ake alola?
Kai malam. Wai me kake a nan ne ma? Wannan da Allah.
To Allah ya baka haƙuri.
Sa ido kawai.
Abokina, a ce sallar za ka yi kenan.
Ni da wannan banzan ne.
Wa?
Kawai ya zo, kuma ban yi alola daidai ba. Na ruwan shi.
To kai ma dai bar da abinka. Sallar nan fa bata fa waje ba akan mu ba. Ta ka tsaya kuma kana cewa za ka yi alula.
Kuma fa haka ne.
Kana ji abokina? Tashi kan. Abokina, ka garin nan? Kaf garin nan kowa ya fi mu ilimi. To shawara ce na zo mu baka. Ni na yanke shawara kawai zan tattara inawa inawa ne in tafi wani gari. Gaskiya. Don haka na zo in sanar da kai a matsayinka na abokina. Amma ya ka gani?
Na to, ka tafi gaban ni. Ni kadai? Na zan yi zaman garin. Ai sai dai mu tafi tare kawai.
To, na garin nan ba uwar abin da muke tsizanawa.
Ha? Mu je can mu nemi ilimi, mu dawo da addinin mu. Da martaba mu. Da ilimin mu.
Kaga kawai in muka tashi dawowa in a gan mu cikin ilimi sai ga mu ma yanda ake girmama manyan mu ma ana girmama mu.
Ha? Ba sai a riƙa tsoron mu ba.
Je ka ɗauko ɗaurin kayan kan je in ɗauko ɗaurin kayana. Kawai mu haɗa a bakin hanya. Mun ci.
An gama.
An gama yawwa. A kai kamar wani gari nake hanguwa ko? Ta. To yanzu abokina kana gani mu shiga garin nan ne ko kuma dai mu ƙara gaba?
Ya kamata mu shiga.
Eh.
Kar mu wuce. Mu shiga mu ga yanayin shi.
Eh.
Ba mu san alherin da ke ciki ba. Muka wuce. Sai mu iya wuce rabon mu. Amma idan muka shiga, kila ya zama mana garin da za mu zauna na har abada.
To, bana ki taka ba. Mu shiga mu gani. To fa shikenan. Ko ya kake gani abokina? Wallahi. Ni Eh.
Mama da ciwon ba. Ni fa kayan nan. Wani za mu jefar da su saboda nauyi gare su.
Baka da hankali. Yanzu da wannan za mu dawwama?
To a can ba da su muke wuni ba.
Baka da hankali zaka baro ƙauye fa muke fa nan fa kamar mun shigo birni ne. Ya kamata yau a ganmu da wannan, gobe a ganmu da wannan. Kai ni fa babu ran gaya ma, kaga wannan kwat din na zo da ita ne domin ta mun maganin sanyi. Idan kuma ka ce zaka yadda ita yadda ita, wallahi ka sake ka yadda ita, wallahi mun samu matsala da kai. Zaka zo mu tafi koko.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
Allah ya baka yara
Da kyau. Yawwa!
Allah.
Yawwa shi to.
Allah ya taimake ka.
To ina jinka.
Yallaɓai, na kawo ƙara ne na ɗan Liti. Bazawara na gani, 'yar gidan Inno, shine ɗan Liti. Na mata hidima, na mata hidima, shine ɗan Liti ya zaga ya je ya aure ta.
Kai ɗan Liti.
Allah ya baka yawan rai.
Haka aka yi?
Ƙwarai haka ne, yallaɓai.
To abin da nake so da kai, ka gaggauta sakin mai matan shi je ya aura. Ka sake ta kawai ya aura.
Ranka ya daɗe, amma
Ka je ka cake ta ta ku da mai gari ja ka ja. Ye!
Ah. Na Godi.
Ranka shi daɗe.
Yaya aka yi? Mun yi baƙin malamai ne?
Baƙi ne daga gari mai nisa, ranka shi daɗe.
To abin da nake so da kai, Na Godi.
Ya Allah ya taimake ka, ranka shi daɗe.
Maza ka ɗauke su. Ka tabbatar da an kai su ɗakin da muke ajiye baƙi.
An gama.
A yi musu 19 ta arziki.
Zai kai 20. Ai kana yi.
Duk abin da muka tanada muke yi ma baƙi. To a tabbatar da an musu.
An gama. Insha Allah.
Kuma su huta.
An gama.
Kafin su zo fada mu tattauna da su.
Insha Allah. Ku zo mu je, ai daga can za mu. Insha Allah.
Ah!
Jahilin malami a cikin gari, ta yaya jahili zai koyar da jahili?
Shitu.
Allah ya taimake ka.
Kai ɗaliti.
Allah ya baka yawan rai.
Ka tashi ku tafi ka je ka saka mai matan shi. Ah! Za ka tashi ko za ah?
Na gode, yallaɓai.
Bishi.
Ya kauda dukkanin.
Ka tabbatar da ka saka mai matan shi ya aura. Ah!
Kai.
Barkan ku manyan malamai. Sako ne daga sarki.
Ka ce abu ya zo kenan.
Abu ya iso.
Alhamdulillah. Ka ganta ko ban karariya.
Madalla.
Ayya, to muna godiya fa.
To malam. To duk yanda ake ciki dai zan dawo sai in mai da
To ba matsala.
Alhamdulillah.
Kai.
Kai. Iliya. Wannan garin ai shine gari.
Kwarai kuwa. Ka duba fa gani duk jahilcin mu. Ashe akwai waɗanda suka fi mu jahilci?
Kaga za su riƙa ɗaukan mu wasu manya-manyan malamai. Kaga sai mu tara dukiyar mu a garin nan.
Ni ma fa haka na gani. Kaga ka zama malamin Muhammadiyya, ni kuma na zama na bokoko. Ko ya gani? Kaza ta Hausa ce.
Gashi Allah ya kawo mana waɗannan bakin malamai waɗanda za su koya mana ilimin Muhammadiyya da kuma na bokoko.
Gaskiya ne.
Cikin sauƙi. To a kamar yadda muka sani, a al'adar wannan gari namu da muka gada tun iyaye da kakanni, duk inda baƙo ya zo, ba ma baƙon malami ba, duk inda wani baƙo ya zo, to kowane magidanci yana ainihin soyo kaza ko kuma ya gasa ta a kawo a baiwa wannan baƙin namu.
Gaskiya ne,
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe, kana nufin kaza ko kwai?
Ai kaza nake nufi sukutun da guda, kowane magidanci ya gasa ko ya dafa ta ko kuma ya soya ta.
Lalle za su ji daɗi.
A kawo ma baki.
Lalle ku za su kwashi daɗi. Ni sai na ji da ma a ce ni ma bako ne na zo garin nan wallahi.
Ni dai ban yi aure ba gaskiya.
To kuma da ana son shigo da wani sabon tsari. A matsayina na mai gari ni ma ya kamata, amma kuma wannan ya zama dalle. Yawwa. To kowane magidanci in son samu ne ya ainihin soya ko ya gasa ko ya dafa kaji guda biyu, ɗaya ta fada ɗaya kuma ta baki.
Ai wannan abun da kuke gani. Idan har aka yi Za a ji daɗin zaman fadan ko
Allah ya so ni ban yi aure ba. Allah ya taimake
Ai abin da ya kamata kenan mu.
Wallahi za a ji daɗin zaman fadan.
Amma ranka shi daɗe, ina da magana. Na ga tsarin da muka taso da shi tun iyaye da kakanni. Ɗaɗɗaya muke kawowa duk bakon da
Wannan ya yi rashin kunya. Yi mai bulala uku. Bulala uku. Rufe baki.
Tuba nake. Tuba nake, ranka shi daɗe. Tuba nake.
To kun dai ji baki. Abin da ainihin wannan gari da al'umma za su yi muku kenan.
Mun gode da wannan tarba da kuka mana. Mun ji daɗi sosai.
Mun yi farin ciki ko?
Ƙwarai kuwa eh.
Ma insha Allahu za mu faranta muku rai kuma za mu ba ku ilimi mai amfani wanda za ku shiga aljanna.
Jahilin
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne. Shi da mai na ɓangaren ilimin aljanna ne, ni dan wadata ku da ilimi ko iya wuta kuka shiga ma ba matsala bane. A'a, shi zai wanke ku ai.
To ban fahimta ba, wato kana nufin kai ne zaka ɗauki
Bokoko yawa.
Ana tsaftace ta.
Eh.
Ranka ya daɗe. Ni a matsayina na liman na wannan gari, gaskiya na yi farin ciki sosai da zuwan wa'innan bayan Allah domin su akan za su koyar da mu wa'innan addini.
Gaskiya ne.
Kaga fannin wannan da ya shafi addinin Muhammadiyya da bokon nan za su fahimtar da mutanen gari, al'umma baki da ga an farin ciki ne.
Wato yanzu mu al'ummar wannan gari rankatakaf a shirye muke, da mu da matanmu da 'ya'yanmu. Ko ba haka bane? Yaushe za a fara ɗaukan wannan darasi? Eh.
To, alhamdulillah. Mu da yanzu ranka shaɗe in son samu ne a ɗauke mu a kai mu cikin gari ko kuwa? Yawwa.
Kwararo kwararo.
Mu zagaya mu gaya garin yake.
Yo, ai wannan mai sauƙi ne.
Mai sauƙi ne.
Ko kuwa ina na godi yake?
Allah ya taimake ka.
Yawwa, abin da nake so da kai na godi, a ɗauki baƙin malaman nan namu.
An gama.
A shigar da su cikin gari. Duk wani saƙo da lungu da wata rariya, kai har da wani labi.
An gama. An gama.
A shigar da su su ga gari, gari ya gansu.
Ai an gama.
Su ga jama'a kuma jama'a su gansu. Yawwa.
Masha Allah, masha Allah.
A shigar da su.
Da umarnin karan
A shigar da su.
Jahilin malami a cikin gari.
Ranka ya daɗe, an gama da ko?
Ta yaya jahili zai
Ka san a bisa al'ada yadda muka saba.
Eh.
Kai.